Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu yana ɗauke ne, yau za mu yi fim ɗinmu a kan ɓangaren WhatsApp ne. So akwai wasu 'yan sirrika da muke so mu nuna muku a cikin WhatsApp, waɗanda suke wasu sun san da waɗannan sirrikan. So wannan dai za ta iya kasancewa wasu kuma ba su san da shi ba. So a ciki kuma wasu za su kasancewa daga ciki a su waɗannan sirrika da muke so mu nuna muku sun kasance wasu sababbin updates ne. So da farko shi abin da muke so mu nuna muku, muna so mu nuna muku yadda za ka fara gano bayanan wani wanda kuke chatting da shi ko wanda kuke group ɗaya da shi da dai sauransu. So da farko abin da za ka yi, sai ka shiga cikin WhatsApp naka, WhatsApp, normal WhatsApp gashi. So idan ya buɗe ma kamar haka, yawwa, to da farko idan kana so ka gano bayanan shi wannan mutumin wanda kuke chatting da shi, sai ka shiga alamar searching ɗin nan kamar yadda kuke gani. So yanzu misali ni yanzu bari na yi searching ɗin wani aboki nawa, sai na ɗan gwada muku a kansa ku gani. So misali a ce gashi nan number sa ta fito a nan sama, ina so na ga bayanansa, wasu abubuwa da muke tsakanina da shi ko a cikin wani group ne haka. So kamar yadda kuke gani, ga group wanda suke sun harhaɗa mu da shi da kuma bayanai da dukkan abubuwan tun daga ranar da muka fara chatting da shi har abin da ya kawo yanzu, ga abubuwa da maganganun da muka yi da su da kuma wani link link da ya turo mun, duk ga su nan sun bayyana ana. So da farko misali a ce ina da buƙatar zan san wata magana da ya a cikin wannan group ɗin, gashi nan wannan na farko wanda za ku ga an sa 'yan matan Kano. So da farko idan na danna kamar haka, kai tsaye zai bayyana mana irin duk iyakar maganganun da ya a ciki. So waɗannan su ne dukkan abubuwan da ya a ciki. So kuna gani. So abu na biyu kuma wanda za mu nuna muku shine idan voice ɗinsa nake so, akwai wani voice da ya ko kuma wani link ko kuma wani photo ko videos wanda yake ina da buƙatar shi da sauri kenan. Idan na shiga wannan, daga nan sama za ku ga na farko nan inda aka sa audio. To da farko sai ka danna shi kamar haka. So nan dukkan audio da muka yi tsakanina da shi, ko a cikin group ne ko a private, so a nan zan wannan damar za ta bani damar lalubo wannan voice ɗin nashi da sauri. So idan kuma fim ne shi ma ko hoto ko kuma dai gashi nan link ne wanda ya tura min, to duk wannan dama ce wacce zan iya samun a shi wannan abin da nake nema nashi. So shi kuma nan gashi nan za ku ga cewar kafin kai typing ɗin suna. So idan kana neman wani urgently wani saƙo daga ciki a WhatsApp naka, misali kamar saƙon da baka karanta ba ko hotuna ko bidiyoyi, shi ma nan gashi nan. Daga nan dukkan tsarin da ka danna a daidai nan gurin da kuke gani, so shi ma zai bayyana maka da shi wannan saƙon da baka karanta ba. Misali idan ka shiga cikin wannan unread ɗin nan da kuke gani kamar haka, so kun ga iyakar saƙunan da ban karanta ba a cikin wayata kenan, waɗannan su kaɗai ne. So idan ka fito, idan kuma a hotunan da aka tura za ka yi amfani da su, to shi ma ka danna cikin wannan hoton kai tsaye. So gashi nan za ku gan su, ga su nan. Wannan su ne hotunan da nake ɗauke da su waɗanda suke sun danganci ɓangaren WhatsApp. To idan kuma fina-finai ne su ma haka za ka je. To gashi nan dai, idan ma link ne, gashi nan za ka ga cewa da ka danna wannan link ɗin, gashi nan zai bayyana maka da duk wani link da ka ke da nema a cikinsa. So gashi nan dai idan ka shiga gurin zai taimaka maka wajen yadda za ka gane sosai. So abu na biyu da zan nuna muku shi yadda idan ka ga link ko ka ga wani bayani, za ka je ka yi amfani da damar ka, a ce baka da lokaci ko damar karanta wannan link ɗin ko wannan bidiyon ko kuma wannan voice ɗin. So za ka je, sakamakon kada wasu Sakamakon kada wasu bayanan su danne shi, ka zo kai ta fama neman shi baka gan shi ba, abu ne na mutane da yawa, misali a cikin group. So kai tsaye abin da za ka yi, sai ka shiga cikin group ɗin kamar haka. Idan ka shiga, a kaga wannan group ne, to sai kasance akwai bayanin da nake so na ɗauka wanda yake cewar sai wani lokaci zan je na karanta shi. Yanzu misali a ce wannan voice ɗin zan ɗauka na je na ajiye shi a can.
Barkan ku dai a wannan gida, da fatan dai an waye safiya lafiya.
So idan ina so na ɗauki wannan voice ɗin, kai tsaye sai na danne shi kamar haka. Za ku ga daga nan sama ga wani alamar star nan, sai na sanya masa wannan star. So a duk lokacin da na je kuma neman sa, idan ina so na je na neme shi, a ce na tashi zuwa zan yi amfani da shi, to kai tsaye akwai wani ɗigo gashi nan a sama nan, wannan dot dot ɗin gashi nan, to sai ka je ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi, za ka ga gashi nan starred message na kusa da na ƙarshen nan, na kusa da settings. So sai ka danna shi kamar haka. So kana danna shi, gashi nan zai bayyana maka. So kana zuwa idan ka danna shi,
Barkan ku dai a wannan gida, da fatan dai an waye safiya lafiya.
So gashi nan normal za ka yi playing ɗinta kamar haka. So abu na ƙarshe da zan nuna muku sai yadda mutum zai canza yare a cikin WhatsApp ɗinsa. Za ka ga wani a mafi da akasari kowanne WhatsApp da kuka sani zai zo ne a yare na Turanci. So idan kana so ka canza yare shi ma, sai ka je ka danna wannan ɗigo guda ukun kamar yadda ka shiga ɗazu. So kai tsaye sai ka shiga cikin setting ɗin kamar haka. Idan ka shiga setting, idan ka yi ƙasa za ka ga app language kamar yadda kuke gani, to sai ka danna shi. Idan ka danna shi, gashi nan zai bayyana maka dukkan yaren da kake da buƙatar za ka sa. Gashi nan kuna gani, ga English nan, ga Hausa, duk wanda kake so sai kai clicking a kai. Amma mu yanzu gashi nan English ne a kai, a haka za mu bar shi. So mun gode sosai da Allah. Idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.